Ilham, ya jikin naki?
Da sauƙi, Mami.
Kun je asibiti kuwa?
Eh, mun je.
To Allah ya ƙara lafiya. Amma Ilham, me suka ce? A'a. To na fahimta. Congratulations, Allah ya raba lafiya. Ilham, ya naga kaman wani abu na damunki. Maimakon in ga kina farin ciki, kuma sai in ga ranki ya ɓaci haka.
Haka ne, Hajiya. Na yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na samu juna biyu. Amma yanzu samunsa shi ne ya sa ni wannan cikin wannan damuwar. Hajiya, kukan baƙin ciki nake yi ba na farin ciki ba.
Baƙin ciki kuma, Ilham? Ke da ya kamata ki farin ciki? Me yasa za ki baƙin ciki?
Hajiya, na yi iya bakin ƙoƙarina, na yi faɗi tashi domin ganin in samu juna biyu. Amma yanzu da na sanin samun sa nake, baƙin cikin da nake ciki sanadiyyarsa ne.
Na kasa fahimtar ki, Ilham. Me yasa abin da zai sa ki farin ciki kuma zai zama baƙin ciki a gare ki?
Momi, na tsani Salim, na tsane shi. Ba na son ganin shi, Momi. Wallahi da za a ce in farka in tarar da rayuwata da shi ta zama mafarki, da sai na fi jin daɗi.
What? This is serious. Ki gaya min 'yata, what is going on? Tell me, me Salim ɗin ya yi miki? Ki gaya min mana.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ina da mata, ina da mata, ina da mata, ina da mata.
Wato Ilham, yanda na ɗauke ki a duniyan nan, ina ganin ba ni da kamaki, ashe ke ba haka ba ne?
Ni ma haka na ɗauke ki, Hajiya.
To idan da haka kika ɗauke ni, ya za a yi ki aikata duk wannan abubuwan ba tare da consent ɗina ba? Ye?
Dan Allah ki yi haƙuri, Hajiya, wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma soyayya da ta rufe min ido. Amma ba wai na aikata ba ne saboda baki da muhimmanci. Kawai na yi tsammanin za ki hana ni.
Haka kwanaki fa, Ilham, kika tilasta ni sai da na ɗauki 15 miliyan na bama wannan mutumin. Ashe daman cin amana ki zai yi ba tare da kin sani ba. Kuma ta yaya ma, Ilham, za ki ɗauki filinki ki mallaka masa ba tare da kin sanar da ni ba? Ye? Sannan kika zo kika bashi wurin zama a gidan nan a ɓoye, shi ma ban sani ba.
Wallahi Hajiya, waɗannan abubuwan ne duka suka tokare min zuciya, na rasa yaya zan yi.
Ni tun da nake a rayuwata ma ban taɓa jin inda aka yi makamancin cin amana irin wannan ba. Wannan ai zai iya kashe ki a rayuwa. Wannan ai ba ɗan halal bane, azzalimi.
Shi yasa ba na ƙaunar na buɗe idanuna na gan shi a cikin gidan nan, domin ji nake kamar zan iya kashe shi.
Wallahi dama ni ban aminta da wannan auren 100% ba. Ke ce kika kafe, kika nace, ni daman ba na ƙaunarsa wallahi. Ni kuma mai tausayi ga mai ya na amince kika aure shi. Gashi nan abin da ya biyo baya. Maciyin amana. Mun gatanta shi, mun mutunta shi, mun daraja shi, amma ki duba irin sakayyar da ya mana, Ilham.
Ki yafe min, Hajiya, dan Allah. Duk abin da ya faru laifina ne.
Ni yanzu babban tashin hankali na ma, da wani ido zan kalli kawunanki bayan dama sun ce ba sa son auren nan, kuma ba ruwansu, sun cire hannunsu, duk abin da ya biyo baya ba hannunsu a ciki.
Salim ya cuce ni. Ya lalata min rayuwata, ya dawo da ni baya.
To wallahi bari ki ji, Ilham. Tun da ya yaudare mu, ya ha'ince mu, to hukuma ce za ta raba mu da shi.
A'a Hajiya, ba haka za a yi ba.
Kamar ya ba haka za a yi ba? To ya kike so a yi? Na ce ya kike so a yi?
Ko har yanzu tausayinsa kike ji? Duk lahanin da ya miki, Ilham.
Hajiya, ko kaɗan ba na son Salim, ba na tausayinsa, ba na tunanin ba ni ce zan iya kashe shi ba. Babu wata sauran tausayawa a tsakanina da Salim.
To ya kike so a yi? Ye? Tunda kin ce ba haka ba, ya kike so a yi?
To, baba, kamar dai yadda kika sani, wannan Badamasi babban amini na ne sosai sosai. Kuma yanzu bai da wani burin da ya wuce ya ga ya aure Zabadiya. Kuma tun da ya ganta, ya ce shi lalle ya gama ta.
Allah sarki.
To da yake kuma shi ba a nan yake da zama ba, a can Kalaba yake zama.
A ikon Allah. Wato Kalaba can kudancin ƙasar nan kenan ko?
Eh. Kuma yawancin harkokinsa gaba ɗaya a can yake yin su. To kuma ya ce in dai har zai yiwu, yana so a ɗaura auren nan, a gaugauta ɗaura auren nan saboda ya samu ya koma da ita can Kalaba.
A a a a da gaggawa haka?
Gashi nan dai aka ce waƙa wai a bakin mai shi tafi daɗi.
To, baba, kamar yadda Ɗanlami ya miki bayani, to haka bayanin yake. Idan son samu na ne, ina so a ɗaura auren nan nan da sati ɗaya. Tunda na san dai duk matsalolin ba su wuce matsala ce ta kuɗi ba. To kada ku damu da wannan. Na ɗauki nauyin dukkanin wata hidima da za a yi ta bikin. Tun daga kan kayan ɗaki zuwa kayan kicin, kai hatta kayan da za ku sassaka a jikinku, duk na ɗauki nauyi, ba ku da matsala insha Allah.
Iya? Da gaske ɗan nan?
Ai ba komai. Ai babu, ba don ƙarancin lokaci ba ma. So na yi gabaki ɗaya gidan nan zan sa a ruguje shi. Da aka ruguje shi sai a canja masa fasali gabaki ɗaya kafin lokacin bikin.
Kai! Masha Allah, babu komai wallahi. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Kai, masha Allah.
Amma kada ki damu Hajiya. Insha Allahu ko da bayan bikin ne zan ga me ya kamata a yi. Zan ba ku mamaki sosai ko insha Allah.
Insha Allah, masha Allah. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa a yi da mu. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Ka san ku maza akwai ku da wahalar sha'ani, ba kamar mu mata ba.
Haka ne.
Akwai wanda ya fara nuna ina santa. Kuma dangin babanta shi suka sani. To shi isa nake tsoron kada su ba mu matsala su kawo mana tangarɗa a cikin wannan al'amarin.
Ai baba, kada ki damu. Matuƙar da kin amshe ni a matsayin mijin Zabadiya, ni ina ganin wannan duk ba matsala ba ne. Tunda kin ga ke kika yi naƙudarta, kika haife ta, kika rene ta. To kin ga duk wani wanda yake da iko a kanta, ai ina ganin bayan ki yake. Ko ba haka ba?
Tabbas wannan gaskiya ne.
Don haka in dai kin amince, kawai sai mu saka ranar aure nan da sati ɗaya. In ya so in ma su kawunnan nata ba su amince ba, ai akwai naki ko?
Wannan gaskiya ne.
Wato kin ga kawai sai a yi magana da su a yi abin da za a yi kawai. Ai ya halatta su ɗaura mata aure. Ballantane ma su ma kansu za su amince. Idan suka san irin tanade-tanaden da na yi mata, to na tabbata za su amince a ɗaura wannan auren.
A'a, ai dama sauran duk ba su da matsala. Mutum ɗaya ne a cikinsu, shi nake ji domin kwa shi ne uban taurin kai da ba da matsala a cikin al'amura.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Hajiya ce yau a gidan? Ba kazi kazi? Hajiya, ina wuni?
Kar ka ga kamar ba ta yi magana ba, ciwon haƙori take yi ne.
To, kice tunda ta zo ba ta yi magana ba. Allah sarki. Fatan dai kuna lafiya, to Allah ya sauke. Allah ya sauke, Allah ya sa ka fara. Allah ya sa ka fara. Bari in shiga daga ciki.
Ke sai na shigo.
Allah ya sauke Hajiya.
Jinki ina san ki na yaba.
Amma Ubangiji Allah ya sa akwai ruwan ɗumi a flax.
Tsakar rana
Ki Kin san ko da za ta buƙata saboda in za ta kurkura ko kuma in za a gasa gurin.
Oi, akwai, ba damuwa.
Yauwa, saboda kamar in na lura ɓangaren dama ne. Saboda kin ga wannan kuncin inda ya yi sutu-sutu gashi nan. Allah ya sauke.
Ki ma Momi, don Allah me yasa kika yi shiru? Ai da kin yi magana sai ya gane plan ɗin mu.
Kin ji yanda zuciyata take tafarfasa. Munafiki, ji nake kamar in tashi in shaƙi wuyan shi.
Momi kenan, wallahi ni ma ƙoƙari nake yi. Kin ga jiya da muka kwanta bacci na tabbatar da yayi bacci, ji ne kamar in danne shi ya mutu kowa ma ya huta.
A'a, kar ki ɗauki doka a hannunki. Wannan plan ɗin da kuka shirya da Farida yayi daidai. Jira nake ku aiwatar da naku sannan in ɗora da nawa.
Salim kenan. Maza ikon Allah. Ki ji wai Momi, saboda ba shi da kunya wai a kuskuren ruwan zafi. Kai, Salim?
Zan yi maganin shi.
Amarya ba kya laifi. To, alhamdulillah. Abu dai kamar wasa gashi abubuwa sun taho saura kiris a fara kiran ki da Mrs. Badamasi. Wai kunya ta kike ji? To kin ga, dan Allah dan Annabi ki saki jikinki. Dan ni ba na son a ce matata tana jin kunyata. Wannan wani irin abu ne? Sai ka ce lokacin da a Allah karmi haka da ke.
To ranka shi daɗe.
Shikenan, mu za mu tafi sai mun sake dawowa kenan ko?
Tom yaushe za ka dawo?
Eh to, maybe gobe ma zan iya dawowa, sai dai gaskiya ina da ɗan meeting da yawa gobe. Wataƙila dai mu bashi sai dai zuwa jibi haka. Ko?
Ni gaskiya gobe nake so na ganka.
To kin ga, kwantar da hankalinki. Insha Allahu goben zan dawo, shikenan? Yauwa, sai magana akan wannan wayar da na gani a hannunki. A gaskiya wannan wayar za a canja ta, don bai kamata a ce kina matata kina riƙe da wannan wayar ba. Saboda haka ki sa a ranki cewa za ki fara amfani da iPhone 17 Pro kwanan nan.
iPhone 17 fa kace? Don Allah da gaske kake?
Wannan fa bata san waye ne ba.
Wannan kaɗan ne daga cikin kyaututtukanka da ka saba yi.
Kar ki wani damu, insha Allah ita za ki riƙe. Amma fa ki sani, tukwici zan baki wannan wayar a matsayin amarya ran da aka kawo ki cikin gidana kuma cikin ɗaki na. Ai ba ki da matsala, ki kwantar da hankalinki. Ki ɗauka duk wasu matsalolinki na duniya sun ƙare insha Allah.
Ya haƙuri Buba, na ba kana ta jira ko?
A'a, ba komai kawu. Sannu da fitowa.
Ina gajiya. Ya gida, ya kasuwa kuma?
Lafiya lau, alhamdulillah.
In ce ku lafiya dai?
Eh, lafiya dai ba lau ba.
To fa.
A wani babban al'amari ne ya faru. Akwai wani bawan Allah ne da ya zo yana neman auren Zanadiya. Kuma a halin da ake ciki akwai kuɗi a hannunsa. Kuma an ba shi dama ya riga ya shigo daga ciki.
Ita gajen ce ta aikata haka?
Eh, dan bisa ga jita-jitan da nake ji ma kamar zai kawo sadaki.
To kwanta da hankalinka Buba. Ni ɗin da kake gani, ni ne za a kawo sadakinta. Domin ni ne ƙanin mahaifinta. Ba wata da wanda za a kawo sadaki a hannun ta idan ba ni ba. To dama an taɓa ganin mace ta aishi sadakin mace ne?
Ai abin da ya kawo ni ma kenan. Ai a nawa tunanin ina tunanin cewa da sa hannunka, shi sa na zo da kaina domin in tabbatar.
Haba Buba, ani ba butul ba ne ba. Kuma ba a irin wannan butulcin da ni. Domin na san irin ɗaune da kai da ita tun tana irin ƙanin wata. Saboda kwanta da hankalinka, in Allah da baka da matsala. Kuma zan je in jamba dogaransu akan wannan katubar da suka yi.
To shikenan. Na gode sosai.
In dai na isa da Zabadiya, in Allah ya bata da wani miji idan ba kai ba. Kwantar da hankalinka. Kai haƙuri.
Na gode.
Abinda DJ bata kyauta ba wallahi tallahi.
Ba komai.
Ba damuwa. Na gode, Allah ya kiyaye. A gaida gida.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Yawa. Daman ku ne masu zuwa nan ku sha mutane wiwi, gashi ma ta haukata ka.
Wallahi tallahi laɓe ba wiwi na ta sha ba. Kaga network nake nema. Tun ɗazu na sa data ina so in kalli bal. Network ya ƙi samuwa.
Network, ka je ka nemi CMC Telecom.
CMC Telecom.
Duniya tafin hannu suke. Mu ma 'yan sanda da data muke amfani. Lokacin da kai game ai bal muke kallo.
'Yan kasuwa suna hada-hadar kasuwancinsu cikin sauƙi da datar CMC Telecom. CMC Telecom, duniyar data.
Ka tura saƙo, ko downloading, ko kuma uploading ba tare da ɓata lokaci ba, sai CMC Telecom. Za ku iya sauke application ɗinmu a kan Play Store, CMC Telecom. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma GoTV, StarTime har ma da DSTV. Za ku sai data da katin waya kowane iri cikin sauƙi. CMC Telecom, duniyar data.
Ga masu sai da data ga CMC Telecom, ribar kafa, ga sauƙi ga kuma biyan buƙata. Mu kanmu jaruman Kannywood muna amfani da CMC Telecom.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duka mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi daga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi, wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa.
Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ka ji maganan tawa ko? Ai daman wannan abin nake ta guje maka, Buba. Idan gaje, idan cin naira ne. Tana ganin kuɗi, ai sai inda Allah ya yi.
To ai haka in aka ce an yi ba a kyauta ba. Magana ta gaskiya fa kenan. Umma, saboda ni a iya sani na, in ban da bautar Ubangiji Subhanahu wata'ala ba abin da Buba ike ba muhimmanci kamar saboda Zabadiya. Komai isamu da tunaninsa ita ce, ita yake wahalta, yake komai tsawon lokacin nan. Kuma shi kenan lokaci guda sai a zo a ce ba za a bashi ita ba. Haba.
Ai kaɗan daga cikin aikin mutanen yanzu, budulci ai abu mai sauƙi ne a wurinsu.
To kaji, to kai yanzu Buba, wani tunani ko kuma me ka shirya akan wannan al'amari, me kake tunanin za ka yi?
Eh, ba dai wani shirye-shiryen da nake yi. Kawai dai na zuba musu ido ne in ga iya gudun ruwansu.
Ha! Ai wallahi inda ni ne da tuni na ɗau hukunci. Don da hukuma zan haɗa mutum, hukuma ma kuma EFCC. Saboda wannan dab kama ike ma sun yi kamanceceniya da yi wa tattalin arzikin Buba zagon ƙasa. Ga cin amana, ga butulci. Idan aka rinka lissafa ma irin laifuffukan da aka yi, to wallahi ma abin ba zai ƙirgu ba.
Eh, na je na samu kawun nata a gidan shi. Kawun Zabadiyan ba?
Eh.
Eh, yanzu dai abin da ya kamata kawai mu ɗan ƙyale su mu ga wani sakamako zai fito yanzu daga baya.
To wannan me zai iya? Me zai yi mutumin da fama yake da kansa ko ƙwandala ba shi da shi? A yanayin da ake ciko yanzu, idan ba ka da ko sisi, kallon ka ma ba a yi, balle ma a ji shawara ka ko wani abu. Kai da banza ma duk ɗaya kuke. Haba. Kawai dai a bar magana kawai, cuta an riga an cuta, amma wallahi mu ba za mu ba abun nan haka ba. Ba za mu bari haka ba. Ba yanda za mu bari haka. Mutum i zauna a rayuwarsa a ce ya shafa wannan lokaci yana ma yarinya hidima saboda kyakkyawan niyyar da yake da ita. Lokaci guda kawai shikenan sai a zo a ce za a yi masa a sha ruwan nanaye, to wallahi ba zai yiwu ba. Wani kawai ya zo ya ɗauke. Ya gama gyara yarinya, ya gama mata hidima, ta da hutai lugub, shikenan kawai wani a ce shine zai je abin nan, ba zai yiwu ba. Wannan adalcin ba za mu yadda ba. Kawai magana kenan kawai. In ma da wata mafita ka fara mana tunanin kawai abin da za a yi. Can kenan.
Kai. Oh, ni tsari. Allah ya kiyashe mu halayen mutanen yanzu.
Ni ba yanzu ba gani ba? To gani? Allah ya taimake ni? Gani nan yanda na lugub lugub da ni abin Allah ya taimake na dumurmur. To inda irin wannan tunanin wannan shikenan ba. Ko ba ke kanki ma a shaida ce. Tunda ai kina gani.
Wallahi.
A to. Zancen wani lokacin ana yi ba irin wannan dogon tunanin damu. Da wannan kasada, ai kisa abin kasada shine kasada. Wa kana tunanin cewa zaka girbi alheri. Ranar wani ya zo shi ya girbe.
Gaskiya.
Allah dai ya kyauta.
Oh, ni tsare. Allah ka raba mu da wannan zamani.
Amin, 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 amin.
Ina jin ka.
Yaron nan Buba ne zo sami da wata magana. To shi na biyo sawu na zo gurin ki in ji menene gaskiyar abin da ya faɗa.
Me ya gaya maka?
Ya zo ya gaya min cewar kuna tunanin auren da yarinyar nan Badariya ne ga wani ba shi ba.
Dama kaga, ina ta zuci zucin turo shi wurinka domin ya zo ku gaisa ku gana da shi.
Shi wa kenan?
Wanda za ta aura ɗin mana.
Ikon Allah. Yanzu ke Gaje, yanzu dan Allah baki ji kunya gaya min wannan magana ba. Ashe yarinyar nan tana da wani miji bayan Buba?
Au, dama wani yana auren matan wani ne? Ai matan mutum kabarinsa ce.
Ke Gaje, ba na son zancen banza zancen wofi. Ta yaya zaki mai da mukanin mutane? Mutum wannan babu ɗawainiyar da bai yi yarinyar nan ba, da zama cewa za a bashi ita. Amma da ke zama da wani zance. Shin waye shi ma? Kin san daga ina yake? Kuma shin ɗan waye?
Iye? A'a a'a a'a. Ina talaka ina wani bincike da bin ƙwaƙwafi. Ai in ka ji ana a tona, to kai ma da maiƙo a jikinka ne. To amma mu da muke nan mun barace ku duniya rabbana ka wadata mu. Ina mu ina bin diddigi da wani bin ƙwaƙwafi. Eh? To mu ɗin 'ya'yan waye? Su waye iyayen namu?
Taɓe. Lallai na yi da mata hankalinku da gage ne.
Eh kaga. Kai tsaye kawai kira ni da mahaukaciya. Shikenan ka biya zuciyarka buƙata. Amma ina mai tabbatar maka aure dai da wannan yaro za a yi. Ba dai Buba ba ko ta yau.
To ke ce za ki ɗaura auren dai ko?
A ina ka taɓa ganin mace ta ɗaura aure? Ni ba zan ɗaura aure ba.
To ni dai muddin ba Buba za a bawa Zabadiya ba. To ina mai tabbatar miki ba zan ɗaura auren ba sai dai a nemi ɗaurin auren.
Ai gari da yawa mai baya cin kansa. Kuma dama da ka ta tambaye ka a cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora maka naka a kanta me kake saukewa? Babu abin da kake saukewa na haƙƙinta. Don haka ina ganin wannan ba damuwa ba ne.
A haka ma za ki ce?
A'a, ƙwarai ma kuwa. Ko ka san cinta, ka san shanta, ka san suturarta, sabulun wankanta da na wankinta, ballantana magana karatunta ko lafiyarta.
Amma dai dan kin san ban da iko ne. Idan da ina da iko, babu abin da ba zan yi wa Zabadiya ba.
To tunda ka san baka da iko, ai sai ka bar masu ikon su yi mata. Wannan dai da zai aure ta, ya ninka Buba sau 100,000. Shikenan ka ce ba za ta aure shi ba saboda tsabar ɗaurewa ƙarya gindi, wannan ai shine ƙarfafa talauci. Eh, mun taso a haka mu rayu a haka mu mutu a haka. Wallahi da sake wai an bai mai kaza kai.
Yanzu dai in na fahimce ki ni ba ni da iko da yarinyar nan ko?
Tabbas, in dai akan wannan magana ne wallahi baka da shi. Domin kuwa aurenta da Badamasi ba fashi, wai kuma ma da mutuwa.
Ha kika ce ko? To Allah ya ba mu sa'a.
Min ya Allah. Kaga, ina gayyata ka ɗaurin aure ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. Ko da yake ma, kar ka damu, zan aiko maka da aibi.
To Allah ya kai mu.
Amin ya Allah. Jagoranci cikon benci ta bar makaɗa caca. Jama'a.
Mama, duk na ji maganganun da kuka yi da kawu, ni wallahi sam ban ji daɗi ba.
Tsabar hasada ce da baƙin ciki. Ki rabu da shi kawai kar ya dame ki wannan.
Mama, in rabu da shi fa kika ce, shi ne fa maɗaurin aure na, ta ya za ki ce na rabu da shi?
Kin ga, kwantar da hankalinki. Gari da yawa ai mai baya cin kansa. In bai ɗaura miki aure ba ma akwai wanda zai ɗaura miki aure. Domin kuwa ina da wa kuma ina da ƙani. Da haka ki kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu.
To amma ai mama, ai zan fi mutunci a ce kawu ne ya ɗaura.
A'a. To tunda ya ce ba zai ɗaura ba ya zan yi da shi? Zan masa dole ne?
Anya kuwa mama babu kuskure a cikin al'amuran nan namu kuwa?
Kuskure. Kuskure fa kika ce.
To mama ki ga batun ba a je ko ina ba mutane har sun fara cire hannunsu daga lamarinmu.
To sai me? Ke baki san cewa idan alkhairi zai same ka ta siffar matsala yake zuwa maka ba? Ai shi aure ya gaji haka. Duk auren da yake alkhairi ne a cikinsa ba a yin sa salin alin karatun yankan jaki. Sai kin ga matsaloli sun taso ta ɓangaren can da ta ɓangaren can har da yan ba ruwanmu ba sai kin ji sun tsomar babban bakin su a ciki.
To mama, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin ya Allah. Amma alheri kam Allah ya riga ya zaɓa mana. Sai dai ki ce Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Mene haka? Ba ni littafi na. Ai ba naki ba ne ke faɗa. Ka bani littafi na, wallahi zan faɗa wa anti. Anti. Anti.
Na'am. Menene ne?
Wai ina cikin homework ɗina ya zo ya ɗauke mana littafin.
Wai me yasa kai kullum baka da abokin faɗa sai ita? Kin ga, rabu da shi, kai kuma kwalilin zo mu je. Riƙe min nan. Kai mara ji ko? Ba a ba wa mara ji. Bismillah.
Anti, baki sa sukari ba kuma da zaƙi.
Madarar Eureka kenan da sukarinta take zuwa a koyaushe.
Kai, anti kin ga madarar
Kai, dab gaja, Eureka ɗin tawa?
Eureka Creamer madara ce mai ɗauke da siga. Sunan wannan madara sukarin ƙahuta.
Madarar Eureka Creamer kowa na iya amfani da ita.
Lallai madarar Eureka Creamer na da gamsarwa, tana da daɗin ɗanɗano, sannan tana ɗauke da sukarinta a ciki. Kamfanin Eureka yana da ganyen shayi, akwai ganyen shayi na zoɓo mai sukari.
Ga masu neman ƙarin bayani muna nan a number 1 Soja Street, Ɗangoro Kwatas kan titin Zaria.
Ko ku tuntuɓe mu a wayar tarho kamar haka: 0706366.
4695 ko kuma 07018181717. Kamfanin Eureka na gamsarwa.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaki, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ya ba za ka shigar da ni ba?
Gaskiya ni dai bana shiga cikin lungu. Saboda ban san haka tafiyar taka ma take ba, da ba zan ma ɗauko ka ni in shigar da kai lungu ba.
A'a, kaga da mutunci na nan, kaga ni ba mutumin banza ba ne, ko ba ka ba, da arziki na. Mota ta ce ma ta lalace a hanya, shi yasa ma abin nan, kaga mukulli na. Kamar ya in ɗauko kan ce ga inda za ka ni kuma kana wai ba aka riƙe ba aka shiga ba?
Gaskiya ni dai lungun ne bana shiga, sai dai in ba za ka ba da kuɗin ba kawai, dan bana shiga cikin lungu.
Kamar kaga kakkai mu rashin kunya fa. Ku daman kaɗan kuke jira. Ku ce za ku ƙwace mutum waya ko ku tafi yau da mutum canji ko ku ce wani Allah ya isa.
Ba haka ba ne, lungun ne dai kawai ba zan shiga ba.
To shikenan, kar ka shiga. Kar ka shiga. Gashi 1000 muka da kai daman ko?
A'a, ai ya fi 1000 kuɗinka, 2000 za ka bayar.
Ya fi 1000?
Eh mana.
Kace kuma ba rashin mutunci za ka yi mun ba.
Ai ya fi 1000 ne kuɗinka.
Gashi. Na barka da Allah.
A'a, haƙƙina dai kawai ka bani.
Ba wani magana haƙƙi. Kuma da rashin mutunci ka zo ka abun nan. Za ka tsaya kuma kai ƙoƙari ka bar, in baka bar nan area ba wallahi sai na sa yara sun ma rashin mutunci. Ilham! Ilham! Ilham!
Na'am.
Ha!
Ah, lafiya sai kwala min kira kake yi?
Ilham, na haɗu da jarabawa. Abubuwa suna ta faruwa ba na gane kansu. Dole na kwala maki kira, Ilham. Ke ce dan shi na fa.
Jarabawa kuma me ya faru?
Zauna. Hai! Inna lillahi. Motata ta lalace. Da ƙyar ba inda ban yi ƙoƙari ba. Mota ta ƙi tashi. Aka cicciɓa aka kai aka tura ta aka kai gareji. Zan ɗauka a ce a'a fulogi ne ya ja mai, a'a me ya faru? Sai kawai magana ta zo mai girma, wai injinta ya riga ya buga. Kuma kin san motar nan injinta da ɗan banzan tsada ne da shi.
To, sai a ajiye ta kawai, don ni ma ba kuɗi ne da ni ba.
Kamar yayan ajiye mota. Shikenan yanzu a ce kamar ni ina a ringa gani na ina yawo a ƙasa kenan, ina tafiya a ƙafa?
To da da me kake yawo? A ƙafan fa kake yawo.
Ah, to wannan ai da ne Ilham, amma yanzu ni mijinki ne. Ai ba girma ba ne a ringa gani na ina takawa haka. Hmm? Yanda mutane yanzu suke tafiya suna cin taya, shikenan kwana 2 a ga kafa tana daddarewa, ina na ci taya kenan. Saboda haka ki fito da kuɗi A je a sai sabon inji a ɗora min a mota. Idan kika ga rashin mutuncin da mai mashin ɗin nan ya min yanzu, dan na kai zuciyata nesa ne, wanda kuma bai dace ba.
Sai ana haƙuri da mutane, haƙuri ake yi da mutane ai.
Haƙuri kamar yaya? Kina nufin kenan yanzu ba ki ba da kuɗin ba?
To da me zan gyara? Na gaya maka ba ni da kuɗi, ba ni da kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga wannan watan a ciki za a fara ɗaukan zare kuɗin nan ana zabtarewa a biya kuɗin Hajiya a miliyan 15 ɗinta da na karɓa.
Sai ka haƙura da gyaran mota.
Na?
Eh, sai ka haƙura.
Ba fa ruwan ido nake ba Hajiya, amma fa akwai wadda nake so na aura gaskiya.
Dakata. Tunda ita ma Faridan ka ce ba ka son ta. To Salma tana nan zuwa yau, ka jira sai ku gaisa.
Haba Hajiya. Yanzu saboda Allah me yasa wai Hajiya gidan nan ya zama dandalin zuwan 'yan mata, kowace ta zo a lokacin da take so?
To idan na ce ka je ka gansu kana zuwa ne? Tambayan ka nake ka shiru.
Hajiya, kin san fa an san tambayan, kuma kin san dalilin da yasa ba na son zuwa wurin su.
To yanzu ni dai Salma ita kaɗai ta rage a cikin wanda nake sa ran zan iya haɗa ku da ita. Idan ka ƙi zuwa ganta wallahi auren dole zan maka.
Auren dole ba kika ce?
Ka fi ƙarfin hakan ne?
Ban fi ƙarfi ba, amma gani ne ko mata a marar nan ba a musu auren dole, balantana ni namiji.
To ka ci gaba da ruwan ido ka gani idan ba a maka auren dolen ba.
Hajiya, ni fa ba ruwan ido nake ba. Kawai dai akwai wadda nake so na aura.
Ai ka san dai ba auren matan aure ko? Idan ma har na yadda ka aure tan kenan.
Ta gaskiya Hajiya.
Dakata. Ka bari kawai Salman ta zo ku sasanta kanku. Sannan kuma ina so tsakanin ita da Farida lallai ka zaɓi ɗaya. Ba na son jin komai daga bakinka.
Ke dai bari, ai Hajiya ma ta san abin da yake faruwa. Ta ce jira take mu gama namu shirin gaba ɗaya ita ma ta fara nata. Ai ki bar shi, in ya san wata bai san wata ba. So nake gaba ɗaya mu mu haɗu mai rubdugu munafiki kawai. Wa alaikum salam. Farida, ina zuwa zan kira ki. Lafiya? To, takardun me wannan? Inna lillahi. Me nake gani kamar an sallame ka a wajen aiki?
Wai sun sallame ni. Ki karanta mana, ki karanta duka ki gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me kai?
To, sun duba ni ma sun ce ba abin da ne. Na yi haƙuri, al'amari ne na wai na rage ma'aikata. Kuma tun da mun kwanakin baya na ji kishin kishin ɗin cewar za a rage ma'aikata. Amma ban taɓa sawa ne daidai misƙala zaratin cewa da ni a ciki ba, saboda me? Saboda ni na ga cewa daga sama aka turo su.
To ni ma abin da zan ce ke. Su rasa ma da wa ma za su rage ma'aikata sai kai, ba san wace ce ta kawo ka aikin nan ba ne?
To shine yanzu ni abin da nake so guda ɗaya ne zaki yi. Ki ɗauki waya ki kirawo Hajiya ki gaya mata ga halin da nake ciki. Ta yi musu magana kawai in koma.
Insha Allah zan faɗa.
A'a, ki kira ta yanzu mana.
To, Hajiya dai bata ɗaga waya ba, amma na san za ta kira mu ɗan jira ko?
Kuma irin jarabawa da ta same ni kenan. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Sai haƙuri, jarabawa ce Allah ya jarabce mu. Allah ya sauƙaƙa mana, sai kaga Allah ya mayar mana da abin da ya fi alkhairi.
Ah, Ilham, ya na kama baki damu da halin da nake ciki ba ne?
Ni kwa na damu, ni kwa na damu. Allah ya sauƙaƙa mana.
To shikenan. Amma fa ni abin fa gaba ɗaya na kasa gane kan al'amarin nan. Abubuwa kamar haɗin baki, duk lamari na sai taɓarɓarewa yake, ko baki lura ba ne? Daga wannan sai wannan al'amari irin wannan, ba dan Allah ina da tawakkali ba da ƙarfin zuciya. Ubangiji ya Allah, Ubangiji ya Allah, ka taimake ni wannan jarabawa in tsallake ta cikin imani.
Amin. Ka sha.
Lamari izo haka. Ba mota ta lalace, ba aiki. Abin yayi wa ina zan kai kaina da irin wannan al'amari? Ina zan
Yi haƙuri sannu, ka sha lemon nan akwai sanyi. Zai ɗan sanyaya maka zuciyarka, za ka ɗan ji sanyi.
Ba kankara a ciki?
Babu, sha, sha ka ɗan ji sanyi.
Zuciya ta zafi take.
Sha, za ka ɗan rage.
Aikin shanye.
To bar in ƙaro ma?
Ƙaro min.
To kawo. Hajiya, ai yana can hajaran majaran in gaya miki wai ba shi da lafiya. Wai kin san menene ma? Saboda ƙarfin hali da rashin kunya, wai a ƙara kiranki ki taimaka masa.
Ai masifa bai ma fara ganin komai ba tukunna. Insha Allahu ba ma gidan zama ba. Har rigar sakawa ma sai ta gagare shi a garin nan.
Insha Allah Hajiya, da mu yake zancen.
To ya jikin naki?
Jikina da sauƙi, ai musamman da na gan shi a cikin wannan masifar har na ji ni ma na samu sauƙi.
To alhamdulillah, Allah ya kara miki lafiya. Shi kuma masifa yayi ta ganin ta kenan har illa ma sha Allah.
Insha Allah. Thank you so much Hajiyata.
Yanzu menene next a cikin ajanda ɗinmu?
In baki da magana, ni zan koma daga ciki.
Kai ya kamata ka fara magana tunda kai ne namiji.
Kar ki so ki yi fatan jin maganar da zan gaya miki, saboda na san maganar da zan gaya miki ba ta da daɗi.
Ba komai. Ka faɗa ko ma yaya yake, ba damuwa.
Maganar tawa?
Eh.
Tursasa na aka yi na fito domin na ganki, saboda na san da cewa duk macen da za a kawo min ita wurin nan ba za ta taɓa kai Ilham ba.
To in haka ne me yasa ka zo?
Umarni na bi, umarnin Hajiya na bi shine dalilin da ya sa na fito. Tunda na ganki, na san da cewa na cika umarninta ko? To ni zan tafi. In kin je gida ki gaida iyayen naki.
Wow. Gayan nan ya mun. Assalamu alaikum.
Wai Kabirin bai fito ba ne har yanzu?
Har ya zo ya tafi.
Yaushe ya fito har ya zo ya bar wajen nan?
Ai na fahimci kaman ba mai son hayaniya ba ne ba.
Amma dai kun yi hiran da kuka fahimci juna ko?
Eh, mun yi magana kuma amsan da ya bani ya gamshe ni.
Masha Allah. Sai haƙuri, ni kaina na kasa gane ina Kabiru ya dosa wallahi. Amma za ki iya zama da shi haka ko?
Eh, ni yadda ake faɗin matsalar shi ma ni ban ga wata matsala a tare da shi ba Hajiya.
Ja'ira wato ko kunya ta ma baki ji ba ko? To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bismillah ki sha lemu.
Su Murja manyan gari, yaushe rabon da na ganki tun asibiti fa da muka rabu.
Ai kuwa dai, shi yasa na ce ya kamata lalle lalle in zo in ƙara duba jikin naki.
Kin kyauta, ina kuma kika bar Farida?
Kai, Farida? Mun kwana biyu ba mu haɗu ba gaskiya saboda yanzu kowa ya yi busy.
Haka ne kam, rayuwar kenan.
To yanzu ya jikin naki?
Jikina alhamdulillahi da sauƙi.
Na ga alama saboda gashi nan kin yi ƙiba kin yi bulbul abinki kin yi kyau irin yadda masu ciki suke yi.
Ki je ki da zolaya, ina wani yin kyau a halin da nake ciki.
To, ai kuwa dai
Allah ya fidda a'i daga rogo.
Amin ya Allah, amin.
Ni ko Ilham, akwai tambayar da nake so in miki idan ba za ki damu ba dan Allah.
To, wace iriyar tambaya kenan?
Lokacin da aka fasa aurenki da tsohon saurayinki da zaki aura, kamar wasu hotuna aka tura miki, ko?
Eh, haka ne.
Wanda shine kuma yayi sanadiyyar fasa auren da aka yi.
Ikon Allah. Wai wannan tashin tashinan na menene, Murja?
Ki yi haƙuri fa, ina dawo miki da abin da ya wuce ko? Wallahi wani abu ne ya shige min duhu, shi yasa nake so in tabbatar.
Haka ne, hotunan ne suka sa aka fasa aurena da Kebi a lokacin.
Dan Allah za ki iya tunawa ya tura miki wannan hotunan?
A'a, wai Murja, me yasa ke ta min wannan tambayoyin ne haka?
Ni dai yanzu ki bani amsa Ilham, zan yi miki bayanin komai daga baya.
Farida ce ta tura mu. Murja, ya naga hankalinki duk ya tashi ne?
Ilham, da gaske Farida ce ta tura miki hotunan nan?
Eh mana, Farida ce ta tura mu, ba zan taɓa mantawa ba ko da kwanaki 100 aka yi. Amma menene yasa ke ta tattaso da abin da ya wuce baya?
La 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 la. Hey.